Bola Ahmed Tinubu a takarar da yake yi, ai inda ya ɗauki jihar Kano da muhimmanci kuma ya san zai samu ƙuri'a a jihar Kano, to ai da ba irin wannan riƙon zai yi wa gwamnatin Kano ba a ƙarƙashin Ganduje. Ka tuna fa, shi Ganduje a wannan gwamnatin a tunaninta da za a bashi mataimakin shugaban ƙasa, ba a bashi ba. Yana tunanin za a bashi sakataren gwamnati ko kaɗan. A kwamitin ma da aka sa shi ɗan karere ne.
An ce duk wannan hasashe ne.
Saboda me zolayar mu ake yi mu jihar Kano, a ce wai ana ba mu ilimi, kuma an ce shi dole aka yi masa ilimin, ko irin wannan yanayin aka biye ilimin shi. Ba na son irin wannan kalma wai dole kyauta kuma dole, ina kyautan yake?
Wai
Mu fa sallah annabi muna da yaya a makarantar nan, muna da yaya a makarantar nan.
Yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji Subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman. Kuma a yau ma mun yi kamun babban baƙo inda za mu tattauna kan abin da ya shafi siyasar nan Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Da wa muke tare?
To assalamu alaikum, ana tare da Honorable Musa Nuhu Yankaba, Publicity Secretary 2 na jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
To gashi an buga gangar siyasa kuma jam'iyyar ku tana cikin manyan jam'iyyu da ake ganin karanta ya kai tsaiko a nan Kano. To amma ga akwai jam'iyya mai mulki wato ta APC da kuma ɗan takararta Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ana ganin cewa kamar da kamar wuya karan da zai kasance tsakaninku da su.
Haka ne.
Da me kuke ganin za ku iya kada Nasiru Yusuf Gawuna a wannan zaɓe?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda aka sani, jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari a jihar Kano mun zo da ƙudure-ƙudure masu kyau, kuma mun zo da tsari a ƙarƙashin ɗan takararmu na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mun zo da tsarurruka da blueprint ɗinmu wanda mun riga mun bayyana shi a wata 2 da suka gabata, kuma yana nan a buge ga duk wanda yake da buƙata zai iya browsing ya googling ya samu wannan blueprint na ɗan takararmu na gwamna, wanda ya zo da tsare-tsare wanda zai taɓa jihar Kano a harkokin lafiya, a harkokin ilimi, a harkokin tsafta, a harkokin wato kuɗin shiga. Ya mun zo da tsare-tsare a harkokin ruwan sha, mun zo da tsare-tsare masu kyau saɓani ga wannan gwamnati da take ci a yanzu. Kuma ina so in gaya masu sauraron mu cewar duk wanda yake da buƙatar wannan blueprint namu ya googling ɗinsa, ko kuma a zo campaign office ɗinmu da yake a Sharaɗa za a sadu da wannan abubuwa a duba a gani. Amma kaɗan daga cikin tanade-tanaden da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa mutanen Kano shine zai ɗora daga inda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya a shekara 8 ɗin da yana mulki a ɓangaren ilimi. Kowa ya sani injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a harkokin ilimi ya taimaki jihar Kano ta tallafa wa jiha wajen haɓaka ilimin firamare daga tushe, wato inganta ilimin firamare. Ta sanadin wannan yasa ya gina ajujuwa masu benaye guda 1000 a jihar Kano lokacin da yake mulki. Kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kowa ya sani ya haɓaka ilimin firamare ta hanyar ciyar da yara 'yan makaranta. In yaro ya zo makaranta za a bashi abinci. Sannan ya haɓaka ilimin firamare ta hanyar ɗinkawa yara uniform. Kuma ya haɓaka ilimin domin inganta ilimi dole sai ka samu malami shi kansa mai ilimi. To ya mai da malaman firamare wanda ba su da NCE sun koma FCE da kuma Sa'adatu Rimi a wani tsari ƙarƙashin wani tsari da ake cewa maja, don su samu gogewa da ƙarin karatu, su samu takardar NCE domin su san me za su koyar. To ta ɓangaren firamare kenan. Haka ɓangaren ilimin secondary school kowa ya sani zamanin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an haɓaka ilimin secondary school wajen ɗebo ƙwararrun malamai, wajen farfaɗo da ilimin kansa, domin kuma yaro ya zo dama daga iliminsa da tushe tun daga firamare. To a secondary school mun samu gabarar ciyar da 'yan jihar Kano gaba wajen cin jarabawa.
Wasu na cewa me yasa shi Abba baya cewa ga abin da zai yi, kullum sai dai dinga tawassali da abin da shi Kwankwaso ya yi a lokacinsa na gwamnati.
To ai ka san kamar kumba kamar katanta in ji Hausawa. In mutane ba su manta ba, ai Nasiru Gawuna shi ma abin da ya ce a kamfen ɗinsu cewar abin da Ganduje shi zai ɗora a kai. To ai ba wani abu ne, mu ma abin da Kwankwaso ya yi idan mun yi tawassali da wani abin alkhairi ne. Mutumin da duk ya yi alkhairi kuma so kake ka ɗora wa jihar alkhairi. Saboda haka abubuwan da Kwankwaso ya yi mu mun yarda alkhairi ya yi wa jihar Kano. Shi yasa duk wanda zai zo zai ɗora ne daga inda ya tsaya na aikata alkhairi.
Ai abin da ya kawo saɓanin mu ma da waɗannan mutane, sauka da suke daga manufofinmu na alkhairi, manufofin da Kwankwaso ya yi ba su ɗora a kai ba, sai suka koma ga yi wa mutanen jihar Kano ba daidai ba. Saboda haka Abba Kabir idan ya ce zai ɗora kan abin da Kwankwaso ya yi ba laifi ba, domin Kwankwaso abin alkhairi ya yi, kamar yadda na fara lissafawa ta ɓangaren ilimi, haka ɓangaren lafiya in ka dawo. Iyalinmu a zamanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso in sun je haihuwa kyauta suke yi. Bayan sun haihu kuma a kawo haihuwa kit, irin wannan akwatin da ake bayarwa na haihuwa a bawa masu jego, ruwan zafi kyauta, komai da ake yi na harkar lafiya kyauta ake yi zamanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To yanzu ma in Injiniya Abba Kabir zo haka za a yi. Kuma in muka zo ɓangaren ilimin mai zurfi, kowa ya sani Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gwamnatinmu ta kai mu ya matasa wanda ba su da iko, mun kai su ƙasashen waje da kuma jami'o'i na cikin gida masu tsada wanda sai ɗan wane da wane, duk kuma yanzu sun dawo sun zama mutane kuma sun fantsama a duniya wajen neman arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Kaga ƙarshen wannan a cikin pilot ɗin da muka kai mutum 101 Jordan zamanin gwamnatin mu ta baya, yanzu haka ɗin nan AA Rano ya ɗauki mutum 9 ya ba su ofa a jiragen sama da zai buɗe. Kaga wannan ci gaban mu ne. To in Allah ya yarda gwamnatin mu da za ta zo ta Injiniya Abba Kabir shi ma zai ɗora akan wannan. Haka kuma in ka zo ɓangaren ruwan sha, kowa ya sani Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma gwamnatin mu ta baya dama gwamnati ce a ƙarƙashin injiniyoyin ruwa, domin Injiniya Kwankwaso injiniyan ruwa ne. Abba Kabir shi ma yanzu an yi dace injiniyan ruwa ne. Saboda haka mutane su sha kurumin su, idan gwamnatin Abba Kabir ta zo injiniyan ruwa ne dama, ruwa zai wadata a garin nan a bisa manufa, ba yanzu yadda ake cewa ruwa ya wadata kuma ba haka ba ne.
Yanzu gwaninku na
Da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Yanzu gwaninku na yin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, kuma wasu na ganin cewa ya abin zai kasance, musamman ganin cewa ga Bola Ahmed Tinubu yana takara a jam'iyyar APC, kuma tuni gwamnatin Kano wanda ita ce jiha ta shi Kwankwaso ta fito ƙarara ta bayyana cewa Tinubun nan 100% za a bashi miliyoyin ƙuri'u daga nan Kano. Haka kuma ɗaya tsagin ga tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau a tafiyar Alhaji Atiku Abubakar. Kana ganin Kwankwaso zai iya ja da waɗannan manyan turakun siyasar na Kano a zaɓen shugaban ƙasa?
To a ita siyasar jihar Kano ka san Allah ya taimake mu, wato mutanen Kano mutane ne masu lissafi na siyasa. Kuma ka sani shi Bola Ahmed Tinubu a takarar da yake yi, ai inda ya ɗauki jihar Kano da muhimmanci kuma ya san zai samu ƙuri'a a jihar Kano, to ai da ba irin wannan riƙon zai yi wa gwamnatin Kano ba a ƙarƙashin Ganduje. Ka tuna fa shi Ganduje a wannan gwamnatin a tunaninta da za a bashi mataimakin shugaban ƙasa, ba a bashi ba. Yana tunanin za a bashi sakataren gwamnati ko kaɗan. A kwamitin ma da aka sa shi ɗan karere ne.
An ce duk wannan
Saboda me? Saboda ai bai ɗauki jihar Kano ma a wata jiha wacce yake tunanin shi kansa zai wani abu ba. Shi yasa baya muhimmanta ta. Kuma ka tuna lokacin da kwanan nan
Baka ganin zuwan da ya Kano ma baka gani ba miliyoyin jama'ar da aka zuba.
Abin da nake so in ga maka kenan.
ta cika ta batse.
Zuwan da ya kwanan nan ai ya nuna musu cewar meye matsayinsa a jihar Kano. Mutane yan kalila wanda ba su taka kara sun karya ba su kai cikin cokali ba, sai dai mutanen da suka yi haya daga wasu jihohi da wasu ƙauyuka. Kuma taron nan fa ina gaya maka ba wai na jihar Kano ba, da na North West ne zone ɗin nan.
Amma rana an ce duk inda ka ba a cikin Kano mutane za ka gani ta ko ina sun cika kwari suna sai Bola Ahmed Tinubu ko ta ina.
To wannan siyasa ce, kuma mu dai 'yan jihar Kano ne kuma muna nan aka yi. Kuma al'ummar jihar Kano shaida ne, ba a karɓe shi ba kuma ba za a karɓe shi ba. Ta yaya za a karɓi mutumin da baya iya tsayawa? Kuma in ba a manta ba mu ya ci mana mutunci zuwan sa jihar Kano, domin bai tsaya ya karɓi wani, wato mu ba mu da wani ƙuduri da muke so ya mana. Da ya zo fa cewa shi kawai ya zo Kano ne domin ya tiki rawa.
Wannan baka ganin amma wannan dama Baka ganin lokacin hawa duro ne tun daga gabanin lokacin ya zo ya yi kwanaki a Kano har an ga ya gana da sassan al'umma, har ma an gana wasa da malaman addini da 'yan kasuwa duk an yi.
Kuma zai ga rawa da yardar Allah. To shikenan, to shikenan duka gaba ɗaya me manufar da ya zo jihar Kano da ita ya kamata ya faɗa ai. Kamar mu ɗan takarar mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai yana faɗin manufofinsa.
Wai a waccan ganawar da ya da duka wakilai na ɓangarori da ya baka ganin an tattauna an baje komai a faifai, wannan taro ne aka yi na nuna ƙwarin jam'iyya.
To dama waɗannan wakilan iya su kaɗai ne kawai da ya gana za su zaɓe shi. Ai na yi zato ya zo ne domin al'ummar jihar Kano. Ya kamata kuma in ya karɓi wani blueprint na mutanen Kano ya fito ya faɗa, tunda ya zo ya hau duro na gangami, sai ya gaya al'umma to wakilanku da muka yi waccan ganawar ga abin da suke nema, ga abin da suka ce za mu yi musu, ga abin da suka ce za mu yi musu, kamar yadda yake a wasu guraren. Amma mu saboda ya rena mu bai ma gaya mana wancan zaman ba, ko bai gaya mana wancan zaman abin da ya kunsa ba, kawai sai ya gaya mana cewar ya zo jihar Kano ne domin ya rawa. Kaga wannan cin mutunci ne.
Yanzu yadda tattalin arzikin jihar Kano ya taɓarɓare, yadda ba a iya albashi a jihar Kano, kunci na rayuwa yayi yawa, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu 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 ta yi yawa. Amma ya kamata ɗan takarar shugaban ƙasa, kasuwancin mu ya durƙushe a jihar Kano, ka zo baka gaya mana me za ka yi mana ba, kawai ka ce mana wai ka zo kai rawa. To babu shakka zai ga rawa a gurin al'ummar jihar Kano.
Yanzu ba ka ganin ƙoƙarin da gwamnati ta yi wajen ƙara haɓaka Kano, ko ina shaguna sun daɗa fitowa ta kowane ɓangarori, sannan hatta titi in ka tafi yanzu an yi ado an daɗa ƙawata shi, ba za ka yi ba gwamnatin Kano akan
Wannan kamar fa kana zolayar mu mutanen Kano ne. Wanda ƙawata titi aka yi in banda shara? Da ƙofar gidanka in ka fito, na tabbata kafin ka hau kwalta sai ka ga shara. Ai ba a taɓa yin ƙazamar gwamnati irin wannan gwamnatin ba, domin ta kasa hatta fa shara, ta kasa kwashe shara a jihar Kano. Ba wani lungu da sako da zaka je babu shara a jihar Kano.
Ba ka ganin an sake inganta tsarin shara har an haɗa kai da wasu kamfanonuwa masu zaman kansu?
Yanzu idan ka zo yanzu, to ai sun gudu kamfanin. Yanzu idan ka sauka daga jirgin sama a jihar Kano, abin da zai fara tarakka in ka fito daga iyafar shara ce. Ya kamata a ce mun wuce wannan. Sannan babu ruwa, babu wutar lantarki, babu ruwa, babu aikin yi, babu babu a jihar Kano ta yi yawa. Yanzu dan an je an yi shaguna, to in ka yi shaguna me za a kasa a shagon? Mu kanmu nan muna da shaguna, kuɗin biyan shagunan ma yanzu muke nema, kasuwancin da yayi ground, yayi ƙasa.
Ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji Subhanahu wataala.
Yanzu ba ka ganin
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole.
Yanzu ba ka ganin duk ayyukan da Ganduje ya ɗora wanda gwamnatin kuma ta faro a baya ya ciyar da su gaba?
A'a, sauka ya daga kan tsarinmu, shi yasa ai muka raba gari da shi. Ai mu tsarinmu na Kwankwasiya ba a kansa yake ba. Mu tsarinmu na Kwankwasiya shine gina ɗan adam, shi kuma rusa ɗan adam yake. Tsarinmu na Kwankwasiya shine gina ƙasa, shi kuma rusa Kano yake. Tsarinmu na Kwankwasiya shine farfado da ilimi, mu ciyar da ilimi gaba, shi kuma rusa ilimi yake.
Ba ka ganin Ganduje fa ya tabbatar da cewa bayan ma fa ilimi kyauta yanzu kuma dole ne.
Kai shaida ne a guri na. Wato wannan kalma ba na santa saboda zolaya ce. Zolayar mu ake yi mu jihar Kano, a ce wai ana ba mu ilimi kuma an ce shi dole aka yi masa ilimin, ko irin wannan yanayin aka biye ilimin shi. Ba na son irin wannan kalma, wai dole kyauta kuma dole, ina kyautan yake?
Wai
Mu fa sallah annabi muna da yaya a makarantar nan, muna da yaya a makarantun nan, kuma mun san me ake yi. Makarantar da babu chalk, babu alli, gine-ginen da muka gina na primary school din duk ya lalace kuma ba a gyarawa. Ka je ka ga yara, ya kasa yin boarding school, ya yi deboarding din yara. Makaranta wajen guda huɗu aka haɗe abu a First Lady College.
Wannan ba ka ganin su
Sannan kuma ba a ba su wadataccen abinci.
makarantun kwana ai magana ake jin da ke ta tsaro ta sa aka rarrafe wasu daga cikin makarantun.
To kullum ba suna faɗa ba sun inganta tsaro, amma da yara yadda suke mana, tunda ai an ce an inganta tsaro, alhamdulillah, ba ma inkari kuma muna alfahari da wannan cewar in tsaro ya inganta jihar Kano. Mun gode wa Allah, wannan iko ne na Allah. To amma tunda rashin tsaron ne yasa aka yi wannan, to a janye yasa a mai da su mana tunda an gama rashin tsaron. Amma an haɗe makarantu na 'yan mata guda huɗu ko biyar a guri ɗaya kuma ba a ba su wadataccen kulawa. Kowa ya sani mu wannan ilimi a jihar Kano ai ɓata shi aka yi. Dalilin da yasa muke yakar gwamnatin kenan, saboda ta sauka daga kan abin da Kwankwasiya ta ɗora ta akai. Kamar yadda nake gaya maka, mu tsarinmu na Kwankwasiya shine yin abubuwa da ya dace kuma a gabar da ya dace da kuma resources ɗin mutane, ka bauta wa mutane da resources ɗinsu, ba ka zo ka riƙa kwashe musu dukiya kuma kana zolayar su ba. Yanzu kana cewa kana raye ilimi kuma kana kashe ilimi. Kana cewa kana raye birane kuma mutanen ka kake rabawa gurin in ka rushe. Ka je hanyar Badala nan da ka gani, hanyar BUK Road, ka ga yadda ake rushe Badala, ana cin mutuncin Badala. Yanzu katangar Berlin da take a Germany biliyoyin kuɗi take tarawa saboda masu zuwa yawon buɗe ido kurum su kalli wannan katangar. Daidai take fa da ganuwar mu ta Kano, amma mu an samu gwamna ya je an rushe wannan ganuwar, an raba filaye da ana ba mutane. Wannan wani irin abu ne? Babu ƙasar da ta ci gaba ba ta da tarihi. Mu ma jihar Kano muna da tarihin mu, to ya rusa tarihin mu, ka gani? Sannan kuma ya rusa harkokin ilimin mu. Maimakon ka shiga polytechnic ta Yahaya Gusau ka gani, unguwa guda ya fitar a ciki, unguwa a cikin polytechnic, wanda ya kamata a ce ya yi amfani da wannan poly din da gwamnatinmu yana jin shawarar mu, wata university zai buɗe a wurin. Ba ya an yi university uku kenan a Kano ba, mu mun yi biyu, shi ma da yake namu ne mun so a ce ya bi mu sau da ƙafa, mu gaya ma wannan gurin da ya tsatsaga ya buɗe wata university. Za a iya yin university a wannan gurin na polytechnic na Yahaya Gusau, amma sai ya fidda unguwa guda a gurin, ya fidda titi da komai. Yanzu wannan ciyar da jihar Kano ya gaba ko baya? Sannan ba a kwashe shara. Fitilun da muka yi na kan titi domin security ya daina kunna. Ya ji mai da jihar Kano ta ya ƙauyantar da mu, ya mai da mu ƴan ƙauye. Bayan an riga ana cikin 2023, amma ka mai da mu 1960 wani abu. Ba a kunna fitila, ga shara ta yi yawa, ga komai baya yiwuwa a jihar Kano, ba ruwa, ba wuta.
Abadan Allah. Kuma akwai gwamnati, sannan kuma gwamnati tana samun kuɗin shiga, kuma tana samun kaso da gwamnatin tarayya. Muna gaya wa mutanen jihar Kano su guji wannan jam'iyya, su guji wannan gwamnati, su zaɓi Injiniya Abba Kabir wanda zai sabunta jihar Kano, ya dawo da ita sabuwar jihar Kano fil.
To ana ganin shi fa Abba Kabir Yusuf ɗin da gaske idan ya hau gwamnatin kusan zai zama ɗan amshin shata ne kawai na tsohon gwamna Kwankwaso, ba zai tsaya cikakkiyar gwamnatinsa ba.
To da wanda zai zama ɗan amshin shatan Kwankwaso da wanda zai zama ɗan amshin shatan Ganduje, wane ne yafi? A duba Allah, kowa ya san tarihin aikin da Kwankwaso ya na shekara 8 a jihar Kano, wanda kowa ya san an bi doka, an yi doka da tsari.
Ji nake ai shi Gawuna
To shi ɗan amshin shatan Kwankwaso ko to da kuma ɗan amshin shatan Ganduje, wanne ne yafi?
Ji nake shi Gawuna ya fito ya ce duka gwamnonin uku da Kwankwaso da Shekarau da Ganduje zai ɗauki inda suka yi daidai, inda kuma suka kauce shi ma zai.
To sannan kuma ya ƙara da me? Ya ƙara da billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai ci amana Ganduje ba, kuma duk abin da Ganduje yi shi zai yi mana. Me yasa ba za ka faɗi wannan ba? Ai kowa ya ji a jihar Kano ya faɗa.
Yanzu ina laifi in ya ce ba zai ci amana ba? Wa zai so ya cin amana?
To shikenan dai, ni da abin da ke gaya wa mutanen Kano shine kamar yadda ka faɗa, da wanda zai bi sau da ƙafa abin da Kwankwaso ya yi wa Kano, da wanda zai bi sau da ƙafa abin da Ganduje ya yi wa Kano, wanne ya kamata su zaɓa?